ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa, bayan wani lokaci da aka samu na hutu da muka ɗauka, to Allah kuma ya nuna mana dawowan bakin wannan darasi namu. To insha Allahu, kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu yi darasi ne game da abin da ya shafi shiri domin tarban watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na musamman. Watan Ramadan wata ne da Allah ke ba da dama wa masu rabo su rabauta. Idan har mutum ya gagara rabauta a watan Ramadan, to ba wani watan da zai iya rabauta a cikinsa. Da yawa cikin magabata, watanni kafin Ramadan sukan nace wajen roƙon Allah da ya riskar da su watan Ramadan. Sannan bayan Ramadan ya shuɗe, sukan ɗauki watanni suna roƙon Allah ya karɓa musu ibadun da suka yi a watan Ramadan. Domin idan mutum ya dace da alkhairan da ke cikin watan Ramadan, to ya isa tudun mun tsira. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware shi na musamman domin gara basa wa bayi. Wata ne na musamman da Allah ya ware don zallan jin kai a cikin wannan watan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah.